Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. To ‘yan uwa mata, muna fata dai ana nan ana ta bibiyan mu, ko ma har da mazan, saboda yanzu ɓangaren da muka ɗauka ya shafi kowa. Amma dai da yake akan uba ma muke ko mahaifi, to ko har da mazajen kenan. A yau su za su rinƙa kasa kunne, har ma iyaye matan, domin a amfana da abin da ake kawowa. Mun tsaya ne a inda aka gabatar mana da kissa ta Annabi Zakariya da aka yi masa bishara da haihuwa. To malam jiya ya ce to ya gamsu da hakan ko kuwa dai yana daɗa ƙara neman ba'asi yadda zai yi ya daɗa tabbatarwa. Ya tabbatar saboda Ubangiji ke gaya masa haka. To amma sha'ani na ɗan adam, bari mu ji iyaye da Allah a saurara wannan batu a ji shi da kunnen basira. Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad.
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Malam, kana wani murmushi.
Ai shi Ai, na gaya miki wani min waya ran Juma'ar da ta wuce ne, waya ce take ta faranta min rai.
Ko?
Wallahi.
Allah sarki.
Allah ka saka wannan abu albarka.
Amin, amin.
Saboda na gaya miki yadda na faɗa jiya, wata ƙishirwa al'umma suke yi.
Take sosai.
Amma kuma waɗanda suke da ruwan da za su bayar kuma kamar ba su fahimci ƙishirwar da ake ji ba.
Ƙwarai da
Ana ƙishirwa amma sai su kawo maka naman kaji.
Lalle.
Lallai wanda ya maka tafsiri ko ya kawo maka ilimai na addini, nama ne na zabi ma da kaji, nama ne mai daɗi. Amma dai al'umma tana da wata buƙatar ta ƙishirwa. Shine wani daga cikin ɓangarori da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya koyar a kansa, wanda rayuwarsa tana da alaƙa, koyarwarsa ba ɓangaren ya ɗauki kaso mai tsoka, shine zamantakewa da iyali. Ma'aiki Allah ya ba shi dama ya auri mace mata fiye da mu, yana ɗaya daga hususiyarsa. Ya ɗauki ya riƙe 'ya'yan wasu, ya haifi nasa 'ya'yan. Duka fa me ake koya mana? Ana koya mana ne yadda za a rayu da 'ya'ya. Shi yasa Larabawa suke cewa al'usratu asasul majtama'a. Ai dangi da kake kallo, ɗan family, ɗan gidan nan ko iyali, shine tushe na kowace al'umma. To lallai wallahi al'umma tana da ƙishirwar malamai su fito mata da koyarwar addini ta yadda za a tafiyar da gidaje don a samu salama da aminci. Amma Allah yanzu gidaje da yawa ana nan ana kwanciya kai da gindi. Da yawa wani mai nazarin al'amura yake cewa auratayya wasu suna nan a zaune a gida da mata da miji da 'ya'ya, amma ana zaman kaɗaici. Kowa yana cikin ƙunci da kaɗaici. Saboda aure da yawa ya mutu, kawai dai ba a rabu ba ne, amma zamantakewar ba irin ta aure ake ba. Abin da shari'a ta ɗauka aure da abin da hankali ya ɗauka aure ba shi ake ba. Tunda in dai abin da Allah ya faɗa ne ya ce wai ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, da ƙauna da soyayya da tausayi. In dai wannan shine hadafi na aure, Anti Lami, tsakaninki da Allah wasu gidajen auren akwai mawadda, akwai rahama, akwai jin ƙai da tausayi, akwai shi. Ki ji mace tana iya faɗar gatsal-gatsal kalmomi, ki ji miji yana iya aibata matarsa, yana neman ta ina zai cutar da ita, yana neman ta ina, kamar shi da su kamar 'yan adawar siyasa ne. Nema yake in ya samu abin duniya ya zai ɓoye ko ya zai mora shi kaɗai. Su kuma in ya je ya nemo da guminsa zai ba su kuɗin makaranta, neman cutarsa suke. Nema suke su karɓi kuɗi ba za a makarantar ba, da uwar za a haɗa baki ko da mai a ɓuya ya bayar an ci banza. To wannan gidan da mawadda da rahama a ciki. To wannan shine ƙishirwar gaskiya. Yasa shirin ko da yaushe yake tattauna a nan domin mu ɗan haska fitilar. Duk da dai fitilar tamu batirin ya mutu.
Ko?
Akwai wayanda suka fi mu mai hasken da za su haska al'umma su fi gani. Mu kawai muna ɗan tono abin ne, ana hayaƙi fidda na kogo kafin masu abu su karɓa a ci gaba da kuma zakarar da mutane kan yadda za su zauna ɗin da iyalan su zama alheri ga junansu. Babu abu mafi alheri, Anty Lami, irin iyali. Malamai suke faɗa suka ce ran ƙiyama ki ji wani alfarma ta iyali, ko aljanna mutum ya shiga, ɗa ya shiga aljanna, don karramawa da falala ta Allah ko yana hawa na biyar, iyayensa suna hawa na biyu na can ƙasa misali, sai Allah ya ɗauko su ya haɗa su da su saboda jininsu don ya ji daɗi, sai Allah ya ɗago darajar wa'annan. Ki ji fa zuriya kenan. To amma an zo an bamu muna zaune cikin gaba.
To kuma ka zo ka zama mahaifi. Ai fa.
To kamar yadda muka faɗa jiya, muna tattauna ne akan uba ko mahaifi. Sai muka ɗauko wani gaɓa muke son mu fito da abin da Hajiya ta faɗa, muka ce shi fa uba babbar da'awar da ƙababar ni ne dai ubanku ba za ku canja ba. To ka sani rigar Allah ne ya ara ma, ba taka ba ce.
Ba tasa ba ce.
Mun faɗi aya a cikin suratul Shu'ara, Allah subhanahu wata'ala ya ce mulkin sammai da ƙasai nasa ne. Dan in tunda ba za ka yi faɗa da wannan maganar ba, Allah ya maka shimfiɗa da abin da ba za ka iya rushiya ba, sai ya aɗafi, sai ya maƙala wani abin a jikinsa wanda da ba dan an ma aɗafin ba za ka iya jin kamar da ƙoƙarinka. Yadda ba ƙoƙarinka gurin halittar sama da ƙasa, yadda ba ƙoƙarinka gurin tafi da su, yadda ba sa ƙarƙashin mulkinka, to sai Allah ya ce kuma ya khaliqu liman yasha'u, ya khaliqu liman yasha'u, ya khaliqu ma yasha, shi yake halitta abin da ya so. Wannan ma ba wanda yake cewa yana iya halitta. Haihuwar ce da uba zai gorin shi yayi, to shi ma sai Allah ya ce ya habu liman yasha'u inasan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhu dhukranan wa inasa wa yaj'al man yasha'u aqima. Yace shi yake ba wanda ya so 'ya'ya maza, ya ba wanda ya so 'ya'ya mata, ya ba wanda ya so mata da maza, wa yaj'al man yasha'u aqima. Idan ya so sai ya baka kuma a haka. Duk ƙoƙarin da zaka in zaka aure matan duniyan nan, ka shanye duk maganin duniya, ka zama wallahi ba za ka haihu ba sai mashi'arsa ce. Shi yasa muka ce to wayannan ƴaƴan da muke tozartarwa da awanmu kawai mun haife su muna ganin haƙƙi ya gama kammala, dole su bi mu, dole su yi mana kaza, muna goranta, wallahi zai bi ka a duniya, gobe ƙiyama kuma ya sanadin shigar ka wuta. Duk ɗa mai wayo babu ruwansa da mai mahaifinsa ya ɗau ɗawainiyarsa ko bai ɗauka ba. Za mu zo kansa yanzun nan. Kawai shi abin da yake idan mahaifi ya tozartar da kai, Anty Lami ko, to haƙƙinsa a kanka ya ƙaru. Haka malamai suke faɗa. Kin san me yasa ya ƙaru? Saboda yanzu kyautatawar da za ka yi masa a madadin aljannarsa kake mar. Shi Allah zai mar azaba na ya tozarta ka.
Ya tozarta shi.
To ribar da za ka ba shi fa wannan wani abu ne wa ma mata'ul hayatid duniya illa qalil. Duk biyayyar da za ka yi mar in ka kwatanta da azabar da take jiransa. So da haka sai ka yi wa mahaifinka biyayya da tausayawa kuma in ma ya tozarta ka. Kai kuma da ka tozarta kana sai ya bi ka, wallahi ko ya bi ka ka sani abin duk da zai maka mata'ul qalilin ne, wani ɗan ƙanƙanin abu ne, tafiyar tana gaba sai ka je za ka gani, ko kuma tun a rayuwarka. Wallahi baka ci ɓagas ba in ka haifi 'ya'ya ka zubar kuma suka zo suna mora maka, wallahi ƙara maka nauyi suke yi akan nauyin da yake kanka. Za su je ranar lahira su salin alin karatun yankan jaki, kai kuma ka je a hargitse.
Yankan jaki lalle kam. Ya sha tambaya. Wai.
Allah ya ce innahu alimun qadir. To idan mun koma kisa mu ta Annabi Zakariya, Annabi Zakariya nan fa ya roƙi Allah, ya ce Allah dai ya gana na Maryam, ya ga falala da baiwa da iko na Allah. Wato kani da Bahaushe an iya zance, aka ce gani ya kori ji. Ko Annabi Zakariya yana da sakankancewa a cikin al'amuran Allah, amma duk da haka sai sanda ya gana na Maryamu a cikin wata falala, ya ga ita ba annabiya ba, shi annabi, amma kuma ga Allah yana azurta ta. Wasu malaman namu na zaure suka ce wai daga abincin aljanna ake bata, abin da babu shi a duniyar da kuke ciki shi za a kawo masa. Kamar yanzu a ce ɗanyen wake ɗin nan da ake dafa shi a cikin abin shi, to sai ka gan shi lokacin rani, lokacin da babu ya gama bushe.
Babu shi.
To haka shine a lokacin Annabi Zakariya sai ya tuna shi ma yana da matsananciyar buƙata a gun Allah ta 'ya'ya, shine ya roƙe shi kamar yadda muka faɗa, ya ce Allah ka bani ɗa.
Allah ka ban zuriya ɗayyiba. Da ya roƙe shi sai Allah ya ce to shikenan. Sai mala'iku suka yi kiran suka ce to Allah ya maka bishara da ɗa, kuma sunan ɗan ma Yahaya, kuma za a ba shi annabta, kuma zai zama cikin mutane na gari. Sai Annabi Zakariya tsabar gigita saboda ganin girman falalar ɗa. Ɗan fa da muke tozarta, amma annabi guda gigicewa yi. Har jiya nake ba da misali, ka ji kawai kana zaune yanzu a ce an biya ma maka. Baka da komai. Baka da eh to ai misali wai a ce baka shirya komai ba, yanzu an ce 4,500,000.
Ai da kanka ma kai ba da ni ba.
Ba a ce baka da ƴan kan, ba ma ƴan kan ba, ɗaya bisan goman ƴan kan 50,000 baka da ita, kawai ka ji gobe an ce da kai za a yi.
An ce zo tafi.
To sai ka ga irin abin ka dinga anya da gaske ne, kai ta ganin kana mutsuka idonka ko mafarki ne. Shi ma sai ya ce Allah na fa tsufa, ga matata ba ta haihuwa. Sai yake cewa a'a eh haka ne ai, haka Allah yake al'amuran an zartar. Duk da haka shine to inda muka tashi jiya, sai yake cewa Allah saka min aya dai, duk da haka Allah a samun wani abu dai, sai da Allah ya sa masa. Yake cewa qala rabbi ja'al li aya, qala ya ce qala ayatuka alla tukallima an-nas salasata ayyamin illa ramza. Amma kai ai maka haihuwa, wani aka ci shi baya son haihuwa, yana ta fushi yana faɗa zai saki mata wai ta yi ciki. Abin da annaba suke roƙa, abin da duk kuɗinka na duniya ba zai ishe, ba zai sai maka ba. Kuɗin da kake jin tsoron kashewa akan 'ya'yanka sai ka mutu ka bar su kuɗin, kuma kana mutuwa kuɗin nan ba naka ba ne. Abin kawai da zai bi ka, idza mata ibn adam in qata amaluhu illa an salas aw kama qala. Duk ɗan adam da ya sa haƙarƙarinsa ya yadda ya mutu, in kana so ka mori kuɗinka kakka mutu. Amma wallahi kana mutuwa duk abin da kai na aiki ya yanke sai uku.
Ina wane mutum
Shine a cikin ukun nan ma'aiki subhanahu wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa ko dai sadaka mai gudana, kai amfani da kuɗinka ta inda mutane za su ci gaba da amfanuwa da abin da ka gina musu ko bayan ka mutu, ko kuma ilimi da ka sanar wanda ake morarsa, ko kuma ɗa na gari
ko kuma ko ɗan da ka mayar kai ne ubansa ba mahaifi ba.
Da kai watsi da shi. Shi ɗin da kake ganin wahala ne in ka kashe ma kuɗi, shi ɗin da kake ƙyanƙyami kai ya zo ya hana ka sakewa, shi ne kuma sakewar ka ranar gobe ƙiyama.
Sosai.
Saboda haka mun ga yadda Annabi Zakariya ya kambama, mun ga yadda Annabi Zakariya ya kambama wannan falala da muke ɗaukanta for granted, wayannan yara da muke ganin kamar nauyi ne, wayannan abubuwa duk da muke gani, mun ga yadda annabawan Allah suke. To in muka koma kan zancen mu, abin da muke so mu fitar shine uba da ya samu wannan falalar to ba tasa bace, ba da ita kuma ya kamata duk uba ya yi ƙababa ba. Haihuwa da kai wa 'ya'yanka ba da shi ya kamata kai ƙababa, kai gori, ka nuna isa ba. Bilhassali in aka faifaya abin, me naka a cikin haihuwar tasu? Mun faɗa Allah ya ce shi yake ba da 'ya'yan. Mun faɗa duk ƙwazonka ba zai baka 'ya'yan ba. Mun faɗa arzikin na Allah ne. Allah ya faɗa wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah ya rizqa. To kai me naka? Kawai ɗan aike. In ji wani wai ana yi masa wakili ne na wani hakimi, ana yi masa kirari wakili kafi mai abin taƙama.
Wai eh shi kenan.
Kai daga Allah ya aiko ka, kai Allah bai ma gori ba, kai za ka yi wasu gori.
Eh sai ka wai
Wakili kafi mai abin. To muka ce wannan, saboda haka wannan uba, wannan haihuwa ba da ita ne ya kamata ka yi ba. To da menene ya kamata ka yi gadara? Da menene idan gadara ta zama wajibi ya kamata ka yi? Shine sai muka ce to ga kafin mu shiga nan gurin, wannan ba gudar hujja ba ce. Muke ba wa 'ya'ya cewa idan uba ya haife ka, ya yi watsi da kai, ka je ka same shi ka ce uba, baba ni fa kawai kai mahaifina ne fa, haifata fa kai kawai baka san ci na.
Kawai.
A'a, Allah ya mana wasiya ya ce wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma.
Ina.
Kakkace musu kash, iyaye kenan. A nan gaɓar kuma na biyu da za mu faɗa shine biyayya. Waɗanda ake biyayya kala biyu ne. Akwai waɗanda Allah ya zaɓar ma, akwai wanda ya bakka ka zaɓa. Wanda Allah ya zaɓan maka babu ruwanka da ya za ka bi shi, sai dai ka tambayi Allah ya zan bi shi a cikin Ƙur'ani da hadisi. Wane ne Allah ya zaɓan maka a ciki? Akwai iyaye. Anti Lami, ni da ke wa ya zaɓi iyayensa?
Ina.
Ba kya nan ma sanda suka yi auren.
Kai fa to ƙwarai da tab.
Ba na nan, wa yake ta kai?
Su saboda haka da ya zaɓa ya ce ka bi iyaye, aka yi shi a buɗe, to ba kai ka zaɓi wa za ka bi ba. Saboda haka ba ruwanka da ɗabi'arsu, ba ruwanka da aikinsu, ba ruwanka da sun sauke nauyi ko ba su sauke ba. Mujarradan na zama sababinka na zuwa duniya Allah ya ce ka bi su. Babu ruwanka. Shi ya zaɓan maka da ɗabi'unsu da abin duk da za su yi da halayyarsu da halinsu na farkon rayuwa har na ƙarshen rayuwa, rikicinsu na tsufa, saka ka da za su yi a fitina, sun fi son ƙaninka ɗan iska, sun fi son ƙanwarku ‘yar iska, kai kuma nagari duka Allah ya sani a cikin ilimin gaibinsa ya ce kuma ka bi su. Saboda haka babu ruwanka. Wannan abin muna tattaunawa ne akan uba ko mahaifi ba a kanka ba. Kai ɗa za mu zo kanka naka kawai biyayya.
Biyayya.
Allah ne ya zaɓa maka. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma a cikin suratul Luqman yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanan wa fisaluhu fi amain an ishkur li wal walidayya wa ilayya masir. Yace lallai kuma Allah ne Antilami wasu suke cewa wata yarinya ce ta zo duk abin da take yayyanta na wulaƙanci ba sa iya mata wani abu, sun ɗauki ɗawainiyarta, sun yi kaza. Kin san da aka tambayi babban wan ya ce menene? Ya ce babanmu ne ya mana wasiya. Wallahi wani labari mai taɓa zuciya da aka taɓa gaya a asibiti ne, wani yake jiyar wata mata, kullum zai zo a gurinta zai kwana, da safe kuma matarsa ta zo ta yi ne, da daddare ya zo ya kwana. Suka ce ba su taɓa ganin mai jiya kamar wannan ba, ba ta taɓa cewa tana son wani abu bai ba, ba su taɓa cewa tana son wani abu sau biyu ba. Antilami in dai ta ce tana son kaza an gama, ba ta taɓa ba. Yadda yake kula da ita ya ɗauke ta aje ai kaza ai kaza ai kaza, yana ba wa abokan jiyarsa mamaki. Kowa yana ta admiring ɗin mutumin nan yana burge shi. To amma inda hankalinsu ya tashi, matan nan kawai ta zo ciwo ya tsanani sai ta fara roƙon yaron nan ta ce don Allah ka gafarta min. Ya ce wallahi ba zan gafarta miki ba, ba zan yafe miki ba.
Wai, inna lillahi.
Hankalin kowa ya tashi, aka zo kai mahaifiyarka, ya ce ba, ya shiru.
Mahaifiyar.
Sai daga ƙarshe aka ce mata ita da kanta ta faɗi labari, ta ce ita ba ita ce mahaifiyarsa ba, mahaifiyarsa ta rasu, ita matar ubansa ce. Ta ce ba irin azabar da ban gana wa yaron nan ba ina rai. Sai aka ce to kai me yasa kake ɗaukar nauyinta kuma kake mata wannan hidima bayan ga abin da ta ce? Ya ce mahaifina ne ya min wasiya.
Biyayya bayan rai.
Biyayya bayan rai. To azancin da nake so in kai gare shi, yadda wannan ya girmama wasiya, to wannan kuma wasiyar ta Allah ce.
To.
Wasainal insana, aka ce kai ɗan adam, da aka tashi sai aka ɗauko sunanka na yanka. Kin san yanzu da zaki je ki haɗu da ƙawarki da kuka yi firamare ko wata yayarki da take jin sunanki a rediyo kullum a cikin ƙawayenki, ko da za ta zo nan gidan rediyon, wancan sunan na baya za ta ɗauko ta gaya miki wa irin ta miki a fitar da ƙoƙon asali.
Na baya shi asali ba, ƙwarai, ƙwarai.
To shi ma Allah subhanahu wata'ala idan yana so ya ja hankalin mutane wata ran sai a kira ɗan adam da al'insan. Ma'ana wani ne fa wasu marhaloli ka biyo fa, mun fa san ka fa, kai ne aka halicce ka fa min nutfatin amshadin naftali faja'alnahu sami'an basira. Kai ne fa aka halicce ka daga gudan jini, gudan mani, ka zama jini, ka zama tsoka. Kai ne fa aka halicce ka daga ƙasa. Ana khairin minhu khalaqatani wa khalaqatahu min tinin. An halicce shi daga taɓo. Sai Allah ya kiran mu da sunan mu na yanka, yake cewa wasainal insana, kai ɗan adam ana maka nasiha bi walidaihi, nasiha ake maka akan iyayenka. Alwalidu a nan mahaifi ake nufi, mahaifa mace da namijin iyayen. Allah ya ce in dai za ka saurari nasiha to ni ina maka nasiha gashi nan. Sai Allah ya ɗan faɗi ɗaya daga cikin ayyukan da suke yi na wahala. Uwa aka ce lallai mahaifiya ta ɗauke ka a cikin rauni akan wani raunin. Hamalatu ummuhu wahana, ta ɗauke ka ala wahanin, rauni akan rauni, ta sha wahala. Wa fisaluhu fi amaini, sannan kuma aka zo ta shayar da kai shekaru 2 ko wani abu makamancin wannan gwargwadon yadda hali ya yi. A ce to ka gode mun.
Da Allah ya haka sai ya yi wani azancin zance, sai ya ce ni da na halicce ka na halicci iyayenka, gode mun, kuma sannan ka gode wa iyayenka su biyun. In baka gode wa iyayenka ba, dan wai mun yi maka karatu wai a nan ka ji ai uba ya tozarta haƙƙinka, don uwa da ta haife ku yadda kai ta yi ta kashe auren ta tafi Saudiya ko ta tafi neman kuɗi ko ta tafi wani auren ta yi don ta huta, kai ko ka zo ka ce kai ma bari kai mata kankara, to ka goge na farkon. Ka gode wa Allah, ka gode musu, haka Allah yake. So idan ka tsallake ka ce ba su isa ba, to ai daga haka ma sai shaiɗan ya gaya maka Allah fa shine mai arzikin da babu bata taɓa riskarsa ba, amma me yasa ya banni da ɗan keke, me yasa ya banni da ɗan babur, sai ka ƙi godewa, a Allah ya manta da ni. A'a, yadda ba za ka yi haka ba, to su ma iyayenka kada ka yi musu hukunci da aikinsu. Iya mujarradin haihuwar sun cancanci ka yi musu biyayya, kuma Allah ne ya zaɓa maka ka bi su ba don halinsu ba, ba don ɗabi'arsu ba. Lallai to wannan jan hankali ne ga iyaye, kada ga 'ya'ya, kada ku ɗauka cewar wai dan an ce wai uba ne da mahaifi ne kawai haifar ka yi, wai ya cancanci wulaƙancinka. A'a, a'a, kakka soma. Wallahi in bakka so menene ka tsinci talatarka a Laraba, kakka soma. Lallai Allah subhanahu wata'ala sai ya ce to idan mun yi hakan mun gode, mun gode, ba ma mu gode ba, ya ce to mu tuna dai ilaihil masir, makoma tana gunsa, za mu zo. Za mu zo. Eh, ya ce za ka zo. Allah ya ce za mu je, to lallai mu yi wannan. To manufar yanzu mun koma kan batunmu. Saboda haka duk wanda iya haihuwar ɗa kai ka rabu da shi don fushin babarsa kun rabu, ko ga babar ga ita ka bar su suna bara ko kai waye, to ba ka yi abin da za ka yi da'awa da shi ba. Kuma sunanka mahaifi. Kuma yadda muka faɗa a farkon shiri, ko dabba yana iya wannan abin. Wannan samar da ɗa Allah ya amfani da shi ya haifar da wani. Sunna ce ta Allah, kawwananniya tana nan. Kana da hankali ba ka da hankali, amma ta ina ne za ka bambanta kanka da ragowar? Idan ka bi crown ba za ka tsaya inda crown suka tafi, amma in kana so sai ka bambanta kanka daga cikin crown za ka iya nisa. So da haka shirin yanzu abin da muke so shine zai shiga ƙadaminsa na biyu. Mun ji wane ne mahaifi. Mahaifin mujarrada ce ta kawai sababin zuwan ɗa. Amma duk da haka ko kuma ‘ya'ya Allah ya masa alfarmar da a bi shi, da kada a ce mishi ofo, a gode masa. Menene godiya kuma? Ba a ce alhamdu ba. Alhamdu malamai suna cewa daban, ashukur daban. Ashukur aiki ne, alhamdu da baki ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah. Amma ashukuru shine tahaddus bi ni'matillah. Sanda Allah ya maka abu, kai amfani da abin yadda Allah yake so, yadda Allah ya tsara. To shi ma haka ashukur da nan Allah yake faɗa, ka gode masa shine ka yi aikin ɗa'a, ka yi abu na daidai. To na biyu shine shi kuma mahaifi. To shi kuma mahaifi bayan ya haife ka shine uba. Shi kuma mahaifi bayan ya haife ka, to aiki da hidimar da zai maka shine za ta madda shi uba. Shine za ka ji an ce uban ɗakina, uban gidana, uban mara uba. To ya mutum idan mahaifi ne shi, wane matakai zai bi, wane dabaru zai yi, wane ƙa'ido zai cika, wasu hikimomi zai yi ya zama uba, ya zama uba, ya zama uba, ya fita daga mahaifi kaɗai. Lallai ado ne, amma idan an wa kai da ado, fatazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guziri, amma guzirin da ya fi cancanta ku yi shine tsoron Allah. A shiri na gaba idan Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana, za mu faɗi dabaru da matakai da abubuwan da mutum zai bi ya zama uba. Yauwa, kai yanzu ga riga ɗaya nan mara wuya. Malam, idan ka ga ka haifi 'ya'yan nan ka watsar, to ka sani ba kai aikin komai ba, wallahi jarka ka ɗiba. In ma ba su bi ka ba, ka bi su da addu'a. Wani uba mai hikima ya ce wallahi ni yaran nan tun da ni na san ban hidimar su ba, Kunyar sa su ma wani aikin nake.
Tabɗijan. Tabɗijan. 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a laluba domin rubuto a tambaya, a amsa ko neman shawara. Madadin Malam Abdulkadir Al'ahmad, Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraronmu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. In Allah ya yarda za ku ci gaba da jinmu da sabbin shirye-shiryen da za mu riƙa kawo muku. Sai dai kar ku manta a danna mana subscribe, sannan a yi liking, sannan kuma a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Mai Murtala nake mana fatan alkhairi.